Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci namu da muka saba kawo muku rahotanninmu na musamman daga nan gidan TV Dimokuraɗiyya. Maudu'inmu na yau shine shaye-shaye ga matasarmu a yau. Abun mamaki, har da matan aure ma sukan yi shaye-shayen a gidan mazajensu. To, ku biyo mu domin jin ra'ayoyin jama'a akan haka. Tare da ni Maimunatu Muhammad Sha'aban, ɗaliba mai sanin makamar aiki.
Gaskiya akwai illoli sosai. Na ɗaya, yana taɓa musu ƙwaƙwalwa. Saboda the more kana shaye-shaye, a maimakon samu sauƙi, ana samun kamar taɓin ƙwaƙwalwa. Saboda idan ma wanda ya yi yawa, ko in ce wanda ya yi zafi ko ya yi zurfi a cikin shaye-shayen, za ga yana abu kamar mai ɗan menene za a ce mishi, incomplete person. Kamar wanda yana ɗan taɓin hankali saboda mai shaye-shayen ya yi yawa. Amma kuma wasu idan suka fara, is hardly su bari. Yana da wahala gaskiya kafin su ce za su bari. Saboda menene? Su a nasu wauta, saboda ni wauta ne to me. A nasu wauta, idan suna shan wannan abun, gani suke yi abun da ba daidai ba ne shi yake nuna musu daidai. Wai amma shaye-shayen da suke yi ne shi ya yi causing. Amma da a ce za su daina, ina musu fatan dai su daina.
Za ki ga uwa in ka ganta ma da takarda da magani, ka ɗauka mutum mai arziki ne, ashe codeine ta siyo tana sha. In ke mata magana ta ce wai ai mura ne. Ka ganta tana bacci, wata ma har mijinta. Akwai irin wanda na sani, ba wai sharri za a yi mata ba, ita ta sani, inda za ta ganni a TV ta sani. Saboda ta sha irin wannan har ta kama wani mijin, bata san ba mijinta ba ne. Sai daga baya mijinta ya zo. Ita yanzu ta sani mata, amma ba zan iya faɗa ba inda suka yi, amma an yi wannan abun quite alright. Kuma akwai wanda ita ta sha, ɗanta ya sha, aka yi faɗa, ɗanta ya soka ma yaron irin scissors ɗin nan. Bayan ya soka ma yaron, ita uwar ta ja yaron. Duk irin wannan ba kyau.
Akan abin da zan iya cewa is that mata da mutuncinsu da komai nasu, as in nan gaba kina tunanin ki zama uwa ko wani abu, is not good for them. Bai kamata ba, saboda za a haihu, za a zama uwaye, wanda bai kamata a ce mace, kina mace, a ce kina shaye-shaye ba. Su ma mazan, za mu roƙon Allah, both da mazan da matan, akan Allah shirye su, Allah sa su gane gaba, in wasu suna yi ma su hana su.
Menene shaye-shayen nan? Abu ne wanda yake gusar da hankulan matasa har ya sa su su shiga wani halin da ba shi ba ne. In dai har aka ce mutum yana shaye-shaye, to zai iya yin komai a rayuwa. Sannan kuma abin da nake son wanda is very important da ya kamata a kula da shi sosai shine, shi fa wannan shaye-shayen da kake gani, in dai har aka ce kana yin shi, to za ka iya yin komai. Za ka iya yin komai, za ka iya yin komai, har iyayenka ma za ka iya disrespecting ɗinsu.
Illan shaye-shayen nan ba abu ba ne mai kyau, saboda yana taɓa lafiyar ma mutum da yanayin aurenka da yanayin ma wa'inda za ka yi mu'amala da su. To ko irin kai mai mutunci ne ma, za ki ga a cikin al'umma in kana shaye-shaye za a ringa ɗaukan ka mara mutunci, kuma ka ɓata zuri'anka da familinka. To ni dai ina janyo hankalin mutane masu shaye-shaye, mata, musamman ma mata, da su daina yin shaye-shaye, saboda yana taɓa ƙwaƙwalwan mutum, yanayin yadda za ka yi mu'amala da mutane da mijinka, duk zai taɓa, da zuri'anka ma wanda gaba za ka wannan ‘ya'yanka za su fita, za a ce mamanku sun tana shaye-shaye kaza da kaza. To ba abu ne mai kyau, ka janyo ma yaranka surutu a al'umma.
Ga iyayenmu, ya kamata lallai su tsaya tsayin daka akan ganin cewa sun yi ƙoƙari akan yaransu wajen kula da movement ɗinsu da a'a su waye abokanansu. Duk yanda yaronka ya fita, in dai ya dawo, in dai ba a cikin hayyacin shi ya dawo ba, kai a matsayinka na uba ko uwa, kin san me ɗanki ya fita, ya ɗanki ya fita, a'a ya ya dawo. Abu ne wanda gaskiya sai an haɗa hannu gaba ɗaya da gwamnati, su ne ma farko gaskiya. Dan duk lokacin da aka ce har an samu hanyar shigo da wa'annan miyagun abubuwan shaye-shaye, so dole mutum in ya je zai samu ya siya. Amma daga lokacin da aka ce an sa lallai matakan tsaro da abin ya shafe su, da hanyoyin da ya kamata a shigo da wannan kayan shaye-shaye an daƙile wannan hanyoyin, to insha Allahu za a samu sauƙi. Saboda in dai za ka je siya baka samu ba, to lallai za ka yi amfani Za ka yi wani amfani da kuɗinka ba kan shaye-shaye ba kuma.
Gaskiya muna kiran gwamnati da ta agaji ta taimaka. Wannan amfanin NDLEA ɗin nan, mun ɗan ji daɗi da suka fara ƙoƙari a Tudun Wada, domin na ga NDLEA sun shigo, wanda yanzu ana kama yaran nan da suke shan wiwi, suna shan codeine, da har da mata auren an kama su. Is it last week na ga an kama. Muna kuma ɗaya daga cikin mutanen da muka ba su shawara, muka nuna musu yadda za a yi a targeting a kakkama kowa. Allah kuma ya gyara mana yaran, Allah ya shirya kowa da kowa.
To, kun ji yadda abubuwan namu suka kasance. Allah ya sa wayanda aka yi domin su su ji kuma su yi aiki da shi. Masu karin magana suna cewa idan kunni ya ji, gangan jiki ya tsira. Wayanda muka yi domin su, Allah ya sa su ji kuma su yi aiki da abin da aka ce. A madadin shugaban gidan talabijin namu, Mustapha Haruna Khalifa, ɗaliba mai sanin makamar aiki, Maimunatu Muhammad Sha'aban take cewa a huta lafiya.